A'a, kai zaman ka. Bari ne yanzu na je me yasa yake kira na.
Dama ni ma ba ƙwara kakan zan yi ba.
Yawwa. Yanzu nan zan dawo, kaji? Yawwa.
Na lura akwai wata manufa game da shi a kanki.
Wace kalan manufa kenan?
Kuma da menene zai bayyana very soon.
Menene ya faru? Ku da waye?
Mom, ki ga yaron nan Adamu. Muna shigowa ni da Ramla kawai sai ya kwala mata kira, shine nake tambaya ta ko akwai wata alaka tsakanin su.
Allah ya tsari gatari da saran shuka. Me zai haɗa Ramla da wannan sakaran?
Ke ma kya faɗa.
Ke kuma me kika ce mishi? Iye? Me kika ce mishi nace?
Wa menene alaƙarka da wancan shashashan yaron? Na lura duk sanda nake neman ka sai a ce min kuna tare.
Yaya kenan. Ka san fa Khalifa abokina ne tun muna yara. To ya zan yi da shi?
To wace riba tarayyar taku ta amfana maka? Dama wani project ne Daddy ya kawo na gina gidan mai guda biyar. Ya ce mu biyu za mu yi aikin, in nemi wanda za mu yi tare da shi. Shi ne na neme ka a matsayin wanda za mu yi wannan aikin tare.
Masha Allah. To gaskiya yaya, na ji daɗi sosai, na gode, kuma insha Allah ba zan taɓa baka kunya ba. Babu komai yaya, na gode, na ji daɗi wallahi.
Ina ka samu shi?
Wallahi wai tun ɗazu yana tare da wancan shashashan yaron. Suna can suna shashanci.
Wane shashashan ko? Wane yaro ne suke shashanci da shi?
Wane ne banda Dalhatu?
Sama'ila,
Yaya.
me yasa baka jin magana ne? Eh? Ban faɗa ma cewa ka daina hulɗa da wancan yaron ba?
Ya haƙuri. Ya haƙuri baba.
Ka kiyaye ni, ka ji ko?
Ya haƙuri.
Ga wanda zaka dinga hulɗa da shi nan. Idan ka bi shi shine zaka ci nasara a rayuwarka. Ka ji abin da gaya ma ko?
Na ji.
Ka dai ji da kunnenka. Kowa a gidan nan ya san ni ne khalifa babba. Saboda haka, Ismail, kai ma lokaci yayi da za ka yi mun mubaya'a.
Na zo gida in ba Hajiya Balas na tarar bata nan. To yanzu ya za a yi kenan? Ni dai wallahi ba na so kuɗin nan ya kwana a hannuna. Don gudun ka a samu matsala. Ni dai yanzu ki taimaka min. Ki bari mu haɗu. In baki kuɗin nan ki ajiye a wajenki. Ina ne inda kuka je? Ba sai yanzu in same ki ba? To shikenan, gani nan zuwa. Ramla, kina ina ne? Gashi na zo gurin kuma ban ganki ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ramla ce ta bani sako. Ta ce in baki ajiye mata.
In ji wa zan ce mata?
Idan fa baki manta ba, so biyu muna haɗuwa da ki. Wannan shine karo na uku da muka haɗu da ki.
Da gaske? Mun taɓa haɗuwa?
Shakka babu mun taɓa haɗuwa.
Ka yi haƙuri, ka san ba kasafe nake tuna abin da ya wuce ba. Sannan kuma saƙonka, idan ba za ka iya jira ka bata da hannunka ba, don Allah ka ɗauka ka tafi da shi.
Baiwa Allah, Ramla ce ba ta bani saƙon nan ta ce na baki. Ko kuma saƙon ne kawai ba ki karɓa ba?
Na san Ramlar ɗin, ƙanwata ce. Saƙon ne kawai ba zan karɓa ba.
Amma kin san ba ki karɓa ba shine ka tsaya kina mana ɓata min lokaci.
Ka ɓata wa kanka lokaci ne.
Abba Ummi, Abba Ummi, me zaki bani? Kike nema ki kakkarya min yan tsofaffin kafofin da nake manage da su, Ummi. Menene?
Mutanen Turai ne a waya, ya ce in kawo miki ku gaisa. To Hajiya, ki magana, yana jinki.
To, salamu alaikum. Amu wa alaikum salam. Anwar. Abba Anwar, yanzu ka kyauta kenan fi sabilillahi? Kai ma ka san baka kyauta ba. A ce ba za a taɓa jin labarin ka ba, waya ba komai, shiru, sai dai mu ji magana ka a gurin Ummi. To shikenan, ya zan yi, na haƙura, na haƙura Anwar. To ya karatun? To dan Allah, dan Annabi Anwar, ka riƙe karatunka, kuma abin da ka je yi dan Allah kai ƙoƙari a kansa, kuma ka riƙe ibada, kar kai wasa da ibada. To na gode, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, sai na ji ka.
Hello. To idan na je cikin ɗaki zan kira ka. Hajiya.
To menene? Faɗi, faɗi sarkin magana ne wannan shagwaɓa taki, ni wannan shagwaɓa taki. To menene? Faɗi in ji.
Na gaya masa idan ya dawo za ki bani shi.
Yaushe muka yi haka da ke? Fi sabilillah, yaushe muka yi haka da ke?
To Hajiya, ba cewa kika yi yana dawowa za a fara maganar bikinmu.
To kuma yanzu sai na ce ki gaya mishi Ummi? Ai ban ce ki gaya mishi ba. Ba ni da ke muka yi magana ba. Kawai sai ki tashi ki min zuƙi ta malle. A yi haƙuri, kin ji ko? Bari ya dawo. Ni shagwaɓan nan taki ita ke burge ni wallahi.
Sannu da zuwa.
Yawwa Ramla.
Kake ƙoƙarin yi ne?
Kuɗi zan baki mana.
Kuɗi kuma a waje? A cikin mutane? Mu shiga daga ciki mana.
Kinga.
Ni ba na son gaddaman nan taka, don Allah mu tafi.
Shikenan.
Wato Ramla, dole ki gudo nan. Ai nan aljannar duniya ce. To, gashi. Wannan yayar taki ba ta da kirki.
Me kuma ya faru?
Ƙiri-ƙiri jiya na ɗau kuɗin nan na bata. Ta ƙi karɓa bayan ta gama ɓata min lokaci.
Haka ta faɗa min, ashe da gaske kun haɗu.
Au, ashe ma ta gaya miki abin da ya faru kenan.
Eh, amma ta ce min laifin ka ne.
Kuma ke kin yarda da laifina ne?
Haka ta ce min. Ta ce min in tambaye ka, kai ka san laifin da ka mata. Ni mamakin da nake yi, da kai da Anti Farida dama ashe kun san juna?
Shikenan kawai ba komai. Ni ma wata rana zan rama duk abin da ta min.
A haba ya Balarabe dan Allah. Ai ko ba komai, Anti Farida ta ci albarkaci na. Ka manta na faɗa ma yayata ce?
Amma yaya alaƙa ku take?
Eh, ba mu da alaƙa ta jini, amma kuma Hajiya ta aminiyar Hajiyanta ne. Mun zama tamkar 'yan uwa. Mu ma yaran haka muke.
To shikenan. Tunda haka ne, ta ci albarkacinki. Idan kin koma ki bata haƙuri, ki ce mata ni na ɗauki laifin.
Yauwa, to na gode sosai. Amma ka san mamakin da nake yi? Da kai da Anti Farida duka kuna da kirki, amma jininku bai haɗu ba.
Ina ganin kawai jinina ne bai haɗu da ita ba.
Gaskiya kam.
Ba komai. Idan kin same ta dai ki ce mata ta mayar da wuƙar don ni na mai da tawa.
Yauwa, ko kai fa. Na gode.
Ni zan koma in ci gaba da aiki. Kin san aikin namu.
To, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a.
Amin Ramla.
Ba gaida gida.
To shikenan, na gode. Jafar! Jafar!
Balarabe, yaran kanka a gidanmu.
Kana nufin nan gidanku ne?
Shakka babu.
Ta. Lallai rashin sani ya fi dare duhu.
Da matsala kenan.
Jafar.
Anti Farida, mutumin ki ne ya zo ya kawo min saƙo. Ke ma ya bani saƙo ya ce in baki.
Saƙon me fa?
Ya ce ki yi haƙuri akan abin da ya faru, shi ba baƙon zafi ba ne ba.
Me ma kika ce sunansa ma?
Balarabe.
Ramlat. Wato kin san abin da ya haɗa ni da shi?
A'a, sai kin faɗa.
Ranar da na fara dawowa ƙasar nan, Hakimi ya ɗauko ni daga airport. So sai aka ɗan samu saɓani haka, Hakimi sai ya taɓa babur ɗinsa. In gaya maki gaye nan babu irin rashin mutuncin da bai mana ba ranar. Ke bari ki ji, da girma na in gaya miki haka na fito daga mota, na zo ina ba gaye nan haƙuri. Kin san yaron nan ƙin haƙura yayi? Ya rintsa idonsa, wallahi tallahi sai mun biya shi. Ke bari ki ji, daga baya ma haka muka ɗauki babur ɗin nan muka je muka gyara. Sai daga baya ma na ga ashe ma babur ɗinmu ne.
Rashin sani. Anti Farida, wallahi wannan ba halin Balarabe ba ne ba. Hajiya ne ba ta ɗaga masa ƙafa ko kaɗan a kan balance ɗin da yake kawo mata. Shi ya sa ya matsa miki akan sai kun gyara mishi abin hawansa. Amma in ba haka ba wallahi Balarabe mutumin kirki ne, wannan ba halinsa ba ne ba.
Ramlat, kin san Allah? Ni wallahi tun daga ranan na ji na tsane shi, ba na son ganinsa. Saboda already na riga na sa shi a cikin jerin 'ya'yan talakawa da suka tsani 'ya'yan masu kuɗi.
Tabbas Balarabe ɗan talakawa ne, amma baya ɗaya daga cikin jerin wanda ya tsani 'ya'yan masu kuɗi. Bar shi dai da ƙa'idoji da bin ƙwaƙƙwafi. Amma bai kamata ki tsani Balarabe ba. Don Allah, don Annabi ki janye tsanar da kika masa. Wallahi Balarabe ba abin tsana ba ne. Abin tausayi ne, Anti Farida.
A faɗin ki ba?
Haka ne ma.
Ish.
Baki zauna da shi ba ne.
Amma shi mutumin kirki ne.
Wannan shine abokin nan na da na daɗe ina baki labarinsa, mai kirkin nan. Ajinmu ɗaya da shi muka fara karatu a Polytechnic.
Allah sarki. Sannu ko?
Yawwa, sannu inna.
Sunansa Balarabe.
Balarabe, sannu da zuwa.
Yawwa inna. Ya mutan gidan?
Lafiya, alhamdulillah.
To masha Allah. Masha Allah.
Amma Balarabe, in tambaye ka mana.
Ina jin ki inna.
Ba ka da dangantaka da mutanen Tsakuwa?
Tsakuwa. Gaskiya inna, ba ni da wata dangantaka da Tsakuwa.
Ikon Allah kenan. Wannan kamanni sun yi yawa.
Inna, yana kama da wani ne?
Ƙwarai kuwa Jafar, akwai wani kaka a wurinmu, Malam Inuwa, ni da Binta. Kamar su ɗaya.
Daman fa an faɗa. Kowane ɗan adam da Allah ya halitta a duniya yana kama da mutum guda uku, kuma wanda ba shi da alaƙa da su, kuma ba shi da wata alaƙar jini da su. Inna, wannan da kike gani, lokacin da muke polytechnic ba ni da wani aboki in ba shi ba.
To Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci a tsakaninku. Allah ya tsare duk wani abin ƙi.
Amin inna, amin.
Bari in tashi in ba ku wuri ku samu ku ci abincin ko?
Sabgaje a hankali. Bismillah.
To inna, na gode sosai.
Kama wannan. Ɗan raba shi da jikinsa. A kai, ba a bulaku a abinci ina. Kai ka fashi tun da ni ma. Tun ɗazu na tambaye ka, ka faɗa mun menene ya kawo ka cikin gidanmu, amma ba ka yi mun magana ba.
Ka yi haƙuri Jafar, wallahi sha'afa ne. Ka san Ramla?
Na san ta.
To gurinta na zo.
Kana da alaƙa da ita kenan?
Eh, ina da alaƙa da ita. Amma fa ba abin da kake tunani ba ne. Balas ɗin kuɗin mashin ɗinsu na kawo musu.
Eh.
Ka ga wannan mashin ɗin da nake ja?
Eh.
Mashin ɗina dai.
Eh.
To na mahaifiyarsu ne.
To. To ka ga yanzu maganar ma ka ce baka san gidanmu ba, bata ma taso ba.
Ah, to ai Jafar.
Eh.
Yanzu tunda na san gidan, ka ga sai in dinga zuwa muna gaisawa akai-akai.
Eh.
Ko ba haka ba ne, ko dan ma ka san na fi ka zumunci.
A zan gani ai. Eh, zan gani.
Allah ya sa.
Zan gani ai.
Allah ya sa.
Zan gani ai. Shikenan, ba damuwa, sauka lafiya.
To, Jafar.
Allah ya tsare.
Amin, Amin.
Sauka lafiya. Sai mun yi magana.
To,
Sai mun magana.
Daddy, sannu da fitowa. Eh. Daddy, project description ɗin nan ne, na gama compiling ɗin komai, shine na ce bari in kawo maka ka gani.
Okay. Yayi. Masha Allah. Da kai da wa za ku yi wannan project ɗin?
Ni da Ismail ne, Daddy.
Yayi kyau. Amma ina ganin me zai hana ku yi a ƙara mutum ɗaya?
To amma Daddy, lokacin da ka bani file ɗin, ai cewa kai mu biyu ya kamata mu yi aikin.
Haka ne. Amma yanzu ina so a ƙara mutum ɗaya.
Ok, to shikenan. Yanzu wa kake ganin ya kamata a ƙara?
Sai nake ganin a ƙara Dalhatu mana. Ba ma wannan aikin kawai ba. Duk wani project nan gaba da za ka yi, ku riƙa yi tare.
Amma Daddy, sai na ga kamar shi ba shi da interest akan irin wannan aikin.
To ka taɓa tuntuɓarsa ne? Ya ce ma ba zai yi ba?
A'a.
So don haka ka ga bai kamata a ce ka yanke hukunci ba. Kar ka damu. Zan tuntuɓe shi da kaina.
Hajiya, zan fita ne.
Gaskiya Momi, ni ba zan iya aiki da wannan yaron ba.
Halifa na, ka kwantar da hankalinka. Wannan sokon yaron babu wani abu da zai iya yi. Kar ma ka damu kanka, ka ji ko?
Shikenan.
A'a, Nabila, kin fito?
Eh, Mommy, ni zan fita amma addu'a.
To Ubangiji Allah ya bada sa'a. Allah ya kawo rabo mai albarka.
Amin ya Allah.
Ta inda kika fi yarki kenan.
Ni dai Umma ki shiru, kake haɗa ni faɗa da ita.
Shin wai Nabila, wannan koyon aikin naki yaushe zaki gama ne?
Mommy, nan da wata 4 insha Allah.
Okay, yanzu kin yi rabi kenan ko? Masha Allah. Jiya na ji Altina tana gaya min wai ta ji shirin da kike gabatarwa a rediyo.
Mommy, ni fa na fi son ki ringa kamawa da kanki ki ji yadda nake watsa labarai. Shi yasa fa na siya miki rediyo saboda ki ringa ji.
To kar ki damu, insha Allahu. Karfe nawa ne kike yin program ɗin?
12.
To shikenan, insha Allahu zan kunna in ji.
To Umma.
Allah ya bada sa'a.
Nabila.
Na'am, Daddy.
Fita zaki ne?
Eh.
Bye bye. In kin fita, ki biya ta ki je kwatas ki turo min Dalhatu.
Ok, to shikenan, ba damu.
Na'am, sannu Alhaji.
Ba dalla. Dalhatu, magana ce za mu yi da ni da kai da mahaifiyarka. Wato gidajen mai ne nake so in gina ƙwaya biyar a cikin ƙwaryar garin nan, wanda nake so da kai da Adamu da Ismail nake so in danka business ɗin a hannunku. Already su mun yi magana da su. Kai ya rage in ji ta bakinka.
Alhaji, wannan magana ai ba buƙata a ji ta bakinsa. Wannan ai abu mai kyau ne. Dama tuntuni ya kamata a ce yana cikin family business.
A'a, Binta, ki bar shi ya yi magana. Dalhatu, ina so in ji ta bakinka.
Daddy, ni ina son na yi magana amma ina gudun kar hakan ya ɓata muku rai.
Kaga, gaya min ji abin da yake cikin ranka.
Ni Daddy, gaskiya inda hali a bar ni in jarraba wani business ɗin daban, ba wai business ɗin gidan nan ba.
To, kana ganin yanzu shine abin da ka zaɓa?
Eh, ni Daddy gaskiya ba ni da interest akan oil business ɗin nan. Na fi son jarraba wani abu daban.
To shi kenan Dalhatu. Tunda abin da ka zaɓa kenan, ka je ka shirya, ka yi business plan ɗinka da financial report ɗinka ka kawo min. Ni kuma na ɗauki alkawari financially zan baka support ɗin duk da kake buƙata.
Na gode sosai Daddy, Allah ya ƙara arziki.
Hajiya, ni zan shiga daga ciki. Ga ɗanki nan.
Yauwa, Mommy.
Da Allah rufe mun baki. Sha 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 kawai. Har kana da abin da zaka gaya mu? Abin da na daɗe ina nema. Abin da na daɗe ina nema. Shine yanzu kake nema ka tankwaɓe min, Khalifa. Lalle Khalifa baka da hankali.
An yi maka tayin za a danƙa maka ragamar business. Amma shine ka tankwafe ko? To ka ji da kyau, ni dai ba da ni ba. Idan mahaifin naka ya ɗaure maka gindi ya tsaya maka, to ni dai ban yadda ba. Kana ji na?
Mommy, ki girmama manufata kamar yadda Daddy shi ma ya girmama manufata. Kina ji, ni ki ma saurare ni sai miki bayani dalla dalla yadda za ki fahimta.
Dalla can rufa mun baki, manufarka ta banza Khalifa. Na fi ka sanin abin da ya dace da kai.
Ni gaskiya ba zan iya wani oil business ba, haba. Gaskiya ba zan iya ba.
To yanzu idan ka kasa yin abin da ya zama gado a gidanku, to ka gaya min Khalifa, me za ka yi? Iye, me za ka yi wanda ya wuce gadon gidanku?
Ni gaskiya ni fashion and design nake so in yi. Irin su ɗinkin kayan mata da sauransu haka.
Fashion and design? Menene kuma fashion and design?
Kina ji? Fashion and design ne, it's more of like na teloli haka, ɗan ɗinkin kayan mata dai haka, amma na zamani, na design da sauransu haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalifa, menene fashion and design kuma? Iye?
Mummy, na fa gaya miki fa ɗinkin kayan mata ne fa. Misali ma gashi nan ga jikinki, yanzu ba ki so a ce ni nake ɗinka miki kayan jikinki ba.
Dalla gafara can. Da kai kake ɗinka mun?
Mummy, ba wai iya harkan mata ba ne ba. Shi ba inda aka ce wai iya mata ne ke yi ko maza. Kuma Mummy, ai duka ɗaya ne.
Khalifa, wannan ai harkan mata ce.
Mummy, baki fa sani ba ne ba fa. Akwai fa kuɗi a harkan ɗinkin nan sosai fa.
Yanzu Khalifa ka rasa sana'ar da za ka yi sai ɗinki na mata? Ka fito a gida irin wannan, ahali irin wannan. Duk kam ka rasa sana'ar da za ka yi sai ɗinkin mata?
Mummy, kina ji, don Allah ki fahimce ni. Shi fa ba wai ɗinki zan dinga yi ba fa, fashion and design ne fa. Shi it's quite different da ɗinki da sauransu. Don Allah ki fahimta, kin ji Mummy?
Kai da Allah rufe mun baki. Allah ya sitiri buƙui, in ji kishiyar mai doro. To bari ka ji Khalifa, ɗana ba zai taɓa zama tela ba, in dai ina cikin gidan nan. Kana ji na ko? Sha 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 kawai.
Mama Altine.
A'a, Halifa.
Gashi kuma ina zuwa kina hita.
Wallahi to ai ba wani wuri zan je ba, cikin gida zan je in je in ɗora sanwa.
Sanwa. Baba Altine, menene kuma sanwa?
Halifa, baka san sanwa ba?
A'a, ni ban san shi ba.
To zan je in ɗora abinci.
Oh. Wallahi kin ga wai na zo gunki neman mu tattauna, amma ba komai, ki je ki dawo kawai.
A'a, yanzu ma sai in buɗe maka ƙofa sai ka shiga ka zauna ka jira ni, tunda ba daɗewa zan yi ba.
A'a, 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 Baba Altine, kawai ki je ki dawo. Na jira ki ina daga nan. Da ma dai a ce ya Jafar nan nan ne. Amma kawai ki je ki dawo.
Kuma ka ga Jafar ɗin nan bai daɗe da fita ba. Yanzu yanzun nan gaya maka ya fita.
Ikon Allah. Kawai ki je ki dawo. Bari man tsaya ta can kawai in jira ki.
Khalifa manya. Hajiya, me ya faru tsakaninki da autan ne?
Ashe ya je ya gaya miki kenan.
Ya zo ya same ni, amma gaskiya ba mu tsaya mun samu damar yin magana da shi ba. Yanzu haka zancen da nake miki a can na baro shi yana jira na a wajena. Ya ce sai na koma.
Autan nan naki rigimarsa ta yi yawa.
Kin gani dai ba mu zauna mun yi magana da shi ba. To amma tun da na kalli idonsa, na kalle shi, to na san yana akwai abin da yake damunsa.
Wallahi Atine, yaron nan naki kamar abin kirki. Alhaji ya same shi ya ce zai ɗora shi kan harkokinsa na mai. Amma wai yaron nan buɗar bakinsa wai sai caye shi yana da nashi business ɗin da zai yi.
Kuma shi Alhajin ya amince da maganarsa?
Kin san shi Alhaji baya so takura ma yaro akan abin da baya so.
Shi ma auta bai yi tunani mai kyau ba. Ai kyan ɗa ya gaji ubansa.
Babban tashin hankali na shine Alhaji ya mara masa baya akan wannan ƙudurin nasa. Altine, kin ga Khalifa shine kaɗai ɗana namiji. Farida da Nabila su ne kaɗai mata, kuma gidan wasu za su je.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Auta yaro ne. Amma idan aka zauna da shi, aka zaunar da shi, aka yi masa nasiha, to insha Allahu zai ɗauki abin da aka gaya masa.
Altine, kin ga Zainab duk 'ya'yanta maza ne. Ni kuma idan aka ce Khalifa ya ɗauki wani layin ba na mahaifinsa ba, ai kin ga na kaɗe.
Insha Allahu zan fahimtar da shi, zan kuma gaya mashi dalla-dalla. Amma yanzu bari in shiga kicin in rage aikina.
To don Allah Altine, ki nuna masa haka, domin ni ya kasa fahimta ta.
Ok, kana wurin Mommy yanzu in same ka? To ga nan zuwa. Wai lafiya na zo na ganka a nan kai kaɗai?
Wallahi kin ga na zo gun Baba Altine ne mu ɗan zanta, wai kuma ina zuwa ta je gurin Momi aiki.
Baba Atine? Anya ko ba ƙaran Momi ka kawo ba? Dan ni na san ruwa baya tsami banza. In dai na ganka wurin Baba Atine, ƙaran Momi ka kawo.
Kin ga neman me kike mamin ne?
Yawwa, daman so nake ka raka ni.
Rakiya? Ashe ma. Kin gaskiya ni ba inda zan iya zuwa da yamman nan.
Kaga, dan Allah ka zo mu tafi ka raka ni. Na riga na ma Hakimi magana, shi zai kai mu.
Ni kin ga da wannan rakiyar, why not mu samu guri mu zauna sai mu ɗan yi wata magana.
Wata magana kuma? Ina jin ka.
Amma shikenan, ba ma sai na gaya miki ba. Kawai kasancewa ki tare da ni a nan, sai na ji damuwar ma duk ta yaye. Ko da shike kawai kasancewa ki tare da ni ma na ji damuwar ta wanye. Kawai mu je in raka ki.
A'a, kaga, ni dai ban yarda ba sai ka gaya min wannan wace magana ce.
Ya riga da ya wuce, kawai ki zo mu je in raka ki.
Wallahi ƙawata, kullum lamarin yaron nan ƙara tsorata ni yake yi.
Me kuma ya faru da wannan yaron kuma?
Wannan abun ne dai da kika sani. Wallahi har yanzu bai daina ba.
Ba kin ce min ya daina shafa jan baki da hoda na mata ba?
Eh, wannan na yi nasarar hana shi kuma ya hannu. Amma har yanzu dai sauran abubuwan dai da kika sani yana nan yana yi.
Amma ina so ki sani boka ya ce ba ƙaramin aiki ya yi a baya sosai ba fa.
Baraka, wata matsala ce mai kamanceceniya da ita ta taso.
To ina sauraron ki, wace iri ce ita kuma?
Baraka, akan batun kasuwanci ne. Kan wata kwangila da Alhaji yake so ya sa sunansa a ciki.
Ok, ina jin ki.
Alhaji ne yake so ya ɗora yaron nan akan business ɗinsa. Kawai wai su buɗe bakinsa sai ya ce masa wai shi bai da ra'ayi akan wannan business ɗin. Shi yana da nashi business ɗin da yake so ya yi.
To kuma da ya faɗi haka ya faɗi abin da yake so?
Ai ita ce dai Baraka, matsalar da na kira ki in faɗa miki. Wai yaron nan wai sana'an mata yake so ya fara? Wai ɗinki yake so ya rinƙa yi na mata? To Baraka, in yaron nan ya zama tela yana ɗinkin mata, ai ni na tawa ta ƙare.
Subhanallahi, ki ce ko aiki ya dawo baya. Ki kwantar da hankalinki. Ba zai gagara ba, zan yi ƙoƙari in biya gurin boka domin magance mana matsalolinmu kamar yadda ya saba magance ta a baya.
To amma ƙawata, sai zuwa yaushe za ki dawo?
Ban tsayar da lokacin dawowa na ba, amma ba zan jima ba insha Allahu zan dawo.
Dan Allah dan Annabi Baraka, kar ki zauna. Kuma ki miƙa min gaisuwa ta wajen boka idan kin je.
To shikenan, ba damuwa, zai jin Allah ya yarda. To sai mun yi waya, na gode.
To Allah ya dawo da ke lafiya.
Asiya. Asiya.
Na'am.
Haba sweetheart. Ya har yanzu ba ki gama shirya ta ba ne?
Yi haƙuri, ga mu nan.
Sai mun makara wallahi, mata da problem ɗin ku yawa ne da shi wallahi.
Mu je, mu je, mu je. Wallahi yau ban sanya aka yi ma har muka makara haka ba.
Ita take magana ba?
Sa. To me yau fushi ake?
Laifin ki ne ai, duk ke kika janyo. Baby na, come, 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 come. Why are you angry today? Mom, mom, come, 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 come. Baby, come, come this way. Why are you angry today?
I'm sorry, Habibi. Na san na ɓata muku lokaci da kai da 'yarka.
Gashi har kin sa ƴata ranta ya ɓaci. Kin sa ta ji ba ta son zuwa makaranta ko? Saboda an sa kin yi latti. Sorry, sorry, sorry.
I'm sorry. Ba za a sake ba.
Ba komai. Karatu yana da muhimmanci kuma baby na ta je makaranta yau. Ko?
Ha. Ba kai za ka kai ta school ɗin ba ne?
Wallahi Bashir bai dawo da motan ba. Na ma kira driver office ne ya zo ya ɗauke ni, amma na kira Malam Balarabe ma ya zo ya kai baby na makaranta saboda bana so ta yi latti. Ko? Na ma san dai by now ya kamata ya zo don yana da alƙawari gaskiya sosai.
Yau sai faman fushi take, na tambaye ta me ke damunta ta ce babu. Hmm? Hani.
Allah ya miki albarka ko? Why are you in a bad mood yau? Ba son zuwa makaranta ne? Give me five. Hey! Hmm?
Me yasa Uncle Balarabe baya makara?
To ai gashi nan sai ki tambaye shi da kanki. Assalamu alaikum.
Ranka daɗe.
Lafiya, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
A in ka zo ai da kowa ya sai ka gaya min ka zo kan mu baka kai ta kana ta jira.
Ai babu komai yallaɓai. Ai dama mu mun saba da jira ai.
To ba da.
Ga Hanifa, ga Hanifa. Yaya?
Ki tambaye shi abin da kika tambaye ni.
To faɗa mun.
Uncle Balarabe, yasa ba ka makara?
Ba na makara ne saboda ba na so a mana bulala. Kin ga ke ma ki daina makara, kan wata rana a miki bulala ko?
To zo, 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 my princess. I'm going to miss you, but you have to go to school.
Ranka daɗe, ya kamata a yi mu tafi saboda kan lokaci.
Mu je in sa ma ita. My princess.
Yawwa. Ya Hanifa. Hanifa 'yar gidan daɗi.
My princess. My princess. Allah ya miki albarka. Give me five. Assalamu alaikum. Allah ya miki albarka.
To, yallaɓai.
To, na gode.
Sai mun dawo.
Ba matsala, Allah ya tsare. Thank you very much.
Kin ga Hanifa, ki yi haƙuri. Na san kina fushi da ni saboda ban kawo miki chocolate ba ko? To na miki alƙawari in dai na dawo zan kawo miki chocolate. Hmm? Mu je in kai ki makaranta? To ban da fushi. Yau fushi ake kenan. Mu tafi.
An gama?
Eh, sannu da fitowa.
Yawwa. Allah.
Anty Nabila, dama na zo ina son mu wani magana.
To, ina jin ka, ƙanina.
Sai dai in sha.
Ka faɗa min mana menene? I am your sister fa.
Dama dai akan Hanan ne.
Me Hanan ɗin ta yi?
Babu fa.
A'a. Idan babu komai to me yasa ka ce za ka min magana a kanta?
Dama kawai dai ina ɗan jin ta ne haka cikin raina.
Shiru fa yana nufin kaman ba za ka iya faɗa min damuwarka ba kenan.
Amma Anty Nabila, kina ganin za ta so ni kuwa?
To in ban da kai, to ai ita ma tana jin ka a ranta.
Ni fa tsoro nake ji kar ma in je in ce mata ina son ta ta wani min halin mata ta wani watsa ni.
Wai malam, har yanzu baka lalubo canjin ba ne?
Wallahi kai a guri. Wallahi canjin ne yanzu babu, ka san yana da wahala canji. To ko ya ƙara maka wani abu ne a matsayin canji?
A'a. Gaskiya mai zan ƙara da canjin nan saboda canjin shi kaɗai ne ya rage min wallahi.
Ok, to ba da bari in kira Ibrahim. Na san agunsa ba canjin nan ba rasawa.
Dan Allah ya kira shi saboda wallahi yarinya na bari a makaranta. Gashi har lokacin ɗauko ta ma ya gota.
Ibrahim, dala ka zo da wuri mun dala jiran ka ake fa.
Allah sarki ya ni fa. In san haka tana can tana jira na. Ya to?
Yana zuwa, ya guri, yana zuwa.
Hanifa! Hanifa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanifa! Hanifa! Dan Allah ku taimake ni. Wayyo Allah. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Dan Allah ku taimake ni. Dan Allah ku taimake ni.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar bada maganin gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Ina farin cikin sanar da al'ummar jihar Zamfara zan kawo ziyara domin bada magani ga masu larura. Zan zo cikin garin Gusau ranar 17 ga watan 4, wato ranar Laraba. Zan yi kwana 3 har zuwa ranar 20 ga watan 4, wato ranar Asabar. Ga duk mai fama da jinya ya same ni a nan unguwar Gwaza kan hanyar Ƙauren Namo da kusa da firamare school cikin garin Gusau. Daga cikin garin Gusau zan je cikin garin Sokoto, nan ma zan yi kwana 3. Zan fara bada magani a Sokoto ranar 22 ga watan 4, wato ranar Litinin, har zuwa ranar 25 ga watan 4, wato ranar Alhamis. Zan yi kwana 4 a nan Fakon Idi, ƙofar Gabas a Sokoto. Daga Sokoto zan je birnin Kebbi a ranar 27 ga watan 4, wato ranar Asabar, har zuwa ranar 30 ga watan 4, wato ranar Talata. Zan yi kwana 4 a nan birnin Kebbi, a nan Rafin Bara'u, daidai kasuwar dare, kusa da ofis ɗin na 'yan bijilanti. Ni Abdullahi Alhikima ina jaddada godiya a gare ku. Allah ya sa duk wanda na ba magani ya samu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhikima babbar cibiya tana yi wa al'umma barka da shan ruwa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na cibiyar Alhikima ya zo fatan same shagulgulan sallah lafiya.
Ni kam Zamfarawa ba za na je su ba, wannan cibiya ba tare na ginin su ba. Sokoto masu hamdala ne da hada. Birnin Shehu magani na masu kan gwada. Birnin Kebbi masu ƙauna asalin kaba. Kun ɗau cibiyar mu ba tun daga yanzu ba. Kun Sai maganinmu don karkaɗa damuwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, kai kake yadda ka so a kuma lokacin da ka so. Allah, ka ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da maganin gargajiya, musamman a nan Najeriya. Allah, muna godiya. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu. Allah, ka ƙara sa albarka a hannunmu da maganinmu da al'amuranmu. Allah, duk wanda muka taimaka da magani, Allah ka sa albarka ka bashi lafiya. Muna ƙara gaisuwa da jinjina ga jagora kuma shugaba, abin koyi a duniya, abin neman ceto a lahira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah, muna tawassuli da annabinka fiyayyen halitta. Allah, ka ci gaba da sa albarka cikin maganinmu. Duk wanda zai karɓa, Allah ka sa albarka, domin kai kake ɗaura ciwo, kai kake yayewa cikin ikonka da ƙudurarka. Kana sa maganinmu ya zama sanadi ne. Allah, muna ƙasƙantar da kai, ka ci gaba da sa maganinmu ya zama sanadin warakar al'umma. Farin cikinmu da alfaharinmu da kuma jin daɗinmu shine warakar al'umma idan suka yi amfani da maganinmu. A yau muna cika shekara 10 cif da fara ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Har yau ana jinmu, ana ganinmu, ana karɓar maganinmu, ana yi mana addu'a, ana mana fatan alkhairi. Ba iyawarmu ba ce, ba dabararmu ba ce, Allah yardarka ce. Cibiyarmu ta Alhikima ta shahara a ɓangarori da dama, musamman matsalolin ciwon sanyi, wanda a yanzu muka mai da hankali ƙwarai wajen neman maganinsa, domin yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar rayuwar iyali. Mun yi bincike mai tsayi, mun yi nazari mai tsayi, kuma Allah ya sa muka ci nasara muka samo wannan magani. Wannan ciwon sanyi idan ya haifar da wani rigimar a cikin gida, sai ka ce ma ko sihiri ne, ko jinni ne, ko rashin soyayya ne, ko gajiya aka yi da juna. Wallahi idan ka bincika za ka ga cutar sanyi ce ta shiga gidan, ta kama mai gidan, ta kama uwar gidan, sai take nema ta kawo farraƙu tsakaninsu. Kai mai gida, ta inda za ka gamsu da bayani na shine za ka ga mai gida ya ɗau tsawon sati 2, sati 3, kwana 5, kwana 10 ba ruwansa da iyalinsa, ba sha'awa, ba kuzari, ba zai iya gamsar da iyalinsa ba. Kwata-kwata wata ma'amala ta sunna baya buƙata, kuma zai ci, zai sha, zai yi yawo. In ka gan shi lafiya lau, amma matsalar tana ƙasa. Ciwon sanyi ya yi mai mummunan kamu, ya cire masa sha'awa gaba ɗaya, ya cire masa kuzari gaba ɗaya. Ta yaya za a zauna lafiya? Haka idan ka koma ɓangaren uwar gida, sai ka ga ciwon sanyi ya sa mai gida yana jin haushin iyalinsa. Dalili, babu ni'ima, babu jin daɗin mu'amalar, babu biyan buƙatar. Hasali ma wata in ana mu'amalar ciwo take ji da zafi, ba ta so a yi. Akwai matan da dama suna mu'amala da masu gidan ne don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ba don buƙatar tana biya ba ko ana jin daɗi. Wallahi ciwon sanyi ne ya shiga gidan yake nema ya raba zamantakewar. Ni Abdullahi Alhikima ina muku albishir, na tanadar muku maganin sanyin mara wanda da izinin Allah zai kawar da wannan matsalar. Domin kuwa itace ne na gargajiya muka sassaƙo shi na iyayenmu da kakanninmu, muka tace shi, muka ba wa hukumomin da suke kula da magani da abinci na ƙasa, suka duba suka yarda cewa wannan maganin namu ya yi, kuma mu ba wa al'umma su sha. Kuma al'umma da dama sun karɓa, sun sha, sun jaraba, sun warke. Wanda ya sa muke gabatar muku da shi. Ina sanar da ku matsalar ciwon sanyi ba ta tsaya nan ba, tana haifar da illa mai yawa, rashin haihuwa, Za ka ga an yi aure shekara 1, 2, 3 ba haihuwa, har a fara tunanin ko asiri aka yi wa matar ta ƙi haihuwa, ko kuma shi namijin ne aka mai asiri ya ƙi haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa. Amma inda za ka gwada ka je asibiti, mafi yawa za ka ji an ce ciwon infection ne a matan ko a mijin. Domin idan ya yi tsanani a miji, yana taɓa masa ƙwayoyin halitta, yana tsinkar masa da wannan ruwan halittar nahi, ya zama baya zuwa da ƙwayoyin da zai haifar da ɗa, ko kuma ma baya yin yawan ma'amalar babu ita barantana a samu juna biyu. Idan ya yi tsanani wa mace, yana taɓa mahaifa, in abu ya shiga ciki ba zai rayu ba sai ya mutu. Ko in an zo al'ada a dinga yin ciwon mara ana shan wahala, ko kuma al'ada ma ta dinga wasa tana zuwa tana dawowa. Alamomin ciwon sanyi suna da yawa.
Yalla mana. Aiwa. Al-Hikma. Al-Hikma Islamic Medicine Center. Cibiya ta magani da neman waraka. Ai, akwai mu a birni, Allah akwai mu a ƙauye. Kula da lafiya wannan ilimi ne. Al-Hikima Islamic Medicine Center. Mun yi fice a magani da mai neman waraka. Mun yi fice a bincike akan kowace cuta. Ba maza ba maza dai har ma 'yan mata. Ba ga yara ƙanana ba har ma dattijai. Cibiyar Alhikima na ba da magani daidai da zamani akan daidai sunnar manzon makarimi. Akwai na'urori daidai da zamani na gwajin dai na gwajin dai ai kowace cuta. Sannan mun yi tanadi na magani na musamman na cutukan dai mata, yanayi mai inganci. Maganin dai gargajiya ba kamar Alhikima. Ai buga mu kai Musa mu je Alhikima. Ai maza san warakar gida da gyaran aure. Ai Adamawa da mu, a Borno ma da mu, a Gombe ma da mu, a Bauchi ma da mu, Jigawa ma da mu, a nan Kano da mu, Kaduna ma da mu, a Katsina da mu, a Kebbi ma da mu, a Naija ma da mu, a Sokoto da mu, a Yobe ma da mu, a Zamfara da mu, ƙasar Niger da mu, a can Yamai da mu, Maradi ma da mu, a Tawa ma da mu, Zandar fa sai da mu. Hey!
Ya kalu, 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 ya kalu, ya laitana, ya abin da kike nufi, ya Allah ya baki shi, ki je Alhikima, ki karɓi magani.
A baki magani, ki sha shi magani, ki sha da safiya, ki sha da rana ma, ki sha da daddare, dan ki san waraka. Cikin yardar Allah kan kowace cuta, kun samu magani a nan cibiyar Alhikima Medicine. Kula da lafiya shine jari.
Ku zo, ku zo, ku zo nan Alhikima.
Masu cutar
Labari zan baku akan Wayata.
Lafiya, me ke faruwa?
Wallahi malam, wayata na manta a ɗan sawo.
A garin yaya?
Ba ni wayata.
Fim ɗin Wayata, shahararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna Wayata.
Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne.
Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3 2024 insha Allahu Rabbi, da misalin ƙarfe 9 na dare.
Baby, kun tafi ne?
Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya.
Baby, ka kula min da kanka don Allah.
Eh, gaskiya za mu ɗau hanya, amma ba hanyar more rayuwa.
Wayata kenan, idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar a YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi, bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.
A gaskiya ango, sai ka bani tukuici kafin na faɗa maka wannan sakamakon da ya fito na wannan result ɗin.
A gaskiya in aka ƙara zuban miki da ciki, to mahaifarki za ta iya ƙin ɗaukar wani cikin nan gaba.
Wai kana ganin anya matsalar nan ba daga mai gidan nan ba ne?
Yarinya dai Allah ya karɓi ranta, kuma ba wanda Allah ya wa alƙawari ba zai karɓi ransa ba.
To bari in gaya maka, Hansatu ta wuce, ko a ƙauye ko a birni ina tare da Hansatu.
Nake a rayuwata wallahi ban taɓa yin zulufi irin wannan ba. Wannan abin da ya faru ma tsautsayi ne.
Ban ga laifinki ba, saboda ke mace ce mai son zuciya. Kin kasa samar masa abin da ni na samun masa a yau.
Ba wanda nake ganin laifi sai ni kaina. Hafiz, me yasa lokacin da kake gaya min gaskiya ba za ka riƙe ni ba? Ai kai mijina ne.
Ko dai daman kina da masaniyar yadda Hansatu ta mutu?
Na san baka ji labarin mutuwar Hansatu ba.
Wace Hansatu? Kar dai a ce Hansatu tawa.
Babu yadda za mu yi saboda ƙaddara ta riga fata.
Idan mutum yana da gaskiya, to Allah yana tare da shi.
Ka yadda akan cewa abinci ta kashe ta ko kuma mijin nata kenan ya kashe ta?
Wallahi tun da nake wallahi ban taɓa kashe wani ba, ban taɓa kashe wani a aiki na ba sai a kanta. Na shiga uku, na shiga uku.